Wannan izu izu din ai alama ce ta malamai, suka sa izu izu saboda mai sanya haddace Qur'ani a wata 2 sai dinga yin izu izu. Kuma suka sa alama ta biyu, sunanta alamar nusufi. Nusufi shine rabin izu, 120 ne nusufi. In kana son ka haddace Qur'ani a kwana 120, wata 4 kenan. Sai kuma suka yi alamar rubu'i. Ita kuma rubu'i shine an raba izin huɗu, an raba shi huɗu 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 sau 60 ya zama 240 ko 240. To in kana son ka haddace Qur'ani a wata nawa kenan? Wata 8, sai ka dinga yin rubu'i rubu'i. Sannan kuma suka yi tumuni. Tumuni ɗaya, 1 over 8 shine tumuni, 1 over 8. Ma'ana kowane izu an raba shi takwas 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 sau 60, nawa kenan? 480. 480. Shi kenan za ka yi shekara ɗaya da kusan rabi sannan ka haddace Ƙur'ani idan kana yin sumuni sumuni. Kar mu kalla, wannan dabara ce ta koyan Ƙur'ani. Shi yasa aka ɗiɗɗiga izu, aka ɗiɗɗiga nusufi, aka ɗiɗɗiga rubi, aka ɗiɗɗiga sumuni don ka ji daɗin hadda. Saboda haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. A je a kama Qur'ani a ga abin mamaki. In kuma mai shafi shafi zaka yanzu akwai shafi ba shafi shafi, akwai shafi 604. Kullum sai kai shafi guda. In takarda takarda za ka yi kwana 300 kenan da huɗu da biyu za ka yi kwana 300 kullum takarda ɗaya ka biya ta sau 200. Gobe ka biya ta sau 100, jibi sau 50, jibi gata sau 30, citta sau 20, sau 10, za ga ta zauna gangaram sha Allah. Da haka a dage. To shine ma'anan wannan cewa annal qur'ana kullahu haqqun min Allah wa nazilun bil haqq. Qur'ani dukkaninsa gaskiya ne, kuma sannan ya sauka da gaskiya. Don ba bil haqqi din lil musahaba wal mulabasa,